Basira, masu kallo, wannan Basira kenan wacce ake labarinta, Basira Hassan Lawan, wanda kuma 'yar gidan Alhaji Sule Nasidi ne, tsohon sarkin fadan Keffi a jihar Nasarawa, Najeriya. Kuma tana tare da shi Zaharaddin, wanda kuma shine mai gidanta a halin yanzu. Tun lokacin da suka baro gida, ko kuma ta bar gida fiye da shekara ɗaya kenan, mahaifanta sun ce ba su ganta ba. Sun yi zargin cewa an sace ta ne, an je an ɓoye ta a wani gida, an haɗa ta da wata mata tana kula da ita. To gashi yau ta bayyana da ya mai wata 5. Mahaifinta kuma ya ce shi sam bai yadda ba sai ta dawo gida. Basira, me zaki ce wa duniya ne kan wannan maganar da ake a kanki?
A hakikanin gaskiya, mun yi auren soyayya ne da mijina, ba wani ya haɗa mu ba. A hakikanin gaskiya, an samu matsala tsakanin dangina da dangin shi mijina, amma alhamdulillah an zo an samu fahimta. Duk wani maganin cewa yana da ciwo, ya zo a yi test, bai yadda ba. An ce ya zo ya yi test, bai yadda ba. Duk wani jita-jitan mutane ne.
Basira, wani tabbaci zaki bayar cewa shi Zaharaddin lafiyansa kalau, bayi da wani ciwo a jikinsa?
Tabbas da yana da ciwo a jikinsa, da ni ma ya bayyana idan na yi test.
To kin sake yin test yanzu bayan kin samu ma juna biyu, kin aihu, an gwada ki an samu lafiyan ki kalau?
Eh, alhamdulillah.
Me za ki faɗa wa mahaifinki Alhaji Sule Nasidi?
Ya yi haƙuri da duk abubuwan nan da suka faru, ya yi haƙuri, ya yafe mana, ya sa mu auren mu albarka da yarinyar da muka haifa, ta ma ya sa mata albarka.
Basira, akwai tambaya ta ƙarshe da watakila mutane za su so su ji. An ce kamar a kiɗime kike, kina magana ne ba cikin hankalinki ba saboda an yi miki magani an ruɗa ki. Shin a ruɗe kike?
A'a, lafiya na ƙalau, alhamdulillah.
Ba wani abu, ba kya kiɗimewa in kina tare da shi Zaharaddin?
Ba wani abu.
Baya zazzare miki ido kuma ya riƙa baki tsoro?
A'a, baya yi.
A Zaharaddin, ga kanan tare da ita wannan ya mai wata 5. Yi mana bayani a taƙaice, wani hali kuke ciki ne bayan, wato in ma zargi za a yi ma sata ne kika ɗauke ko kai ka sace Basira kenan?
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya da Allah madaukakin sarki mai komai da kowa da ya nufe mu da kaiwa wannan lokaci da kuma kasancewa tare da ku. A ƙashin gaskiya wannan magana ba haka take ba. Miji baya sace matar shi. An dai samu rashin fahimta nan da can, amma Allah cikin ikonsa, kamar yadda ta faɗa, an samu fahimta da ainihin wato 'yan uwanta da kuma babanmu, mahaifinmu, sarkin fadan Keffi, wanda ni har abada ba zan daina kiran shi da sarkin fadan Keffi ba, domin kuwa abin da ya faru duka ya faru ne cikin rashin fahimta. Amma ina so in roƙi arziki da alfarma na yafiya daga gare shi a matsayin shi na uba a wurinmu, ya yi haƙuri, ya yafe mana kamar yadda yake son shi, ina son ya ɗauke ni ni ma kamar shi ya haife ni da kansa, domin lallai haka ɗin shi ne zai kawo mana kwanciyar hankali na haƙiƙa, ya kuma kawo albarka a zamantakewarmu da ni da matata Basira. Domin har ga Allah, idan ina da wani abu wanda yake damuna a cikin zuciya, shine na ga cewa an samu tsakaninta da mahaifinta, a ce sun haɗu, ya ce mata, "Allah ya miki albarka, gaji kan shi nan," wanda watan ta 5 yanzu, a ce har zuwa wannan lokacin Bai yi ido biyu da ita ya riƙe ta ya yi mata addu'a ba. Lallai abin yana yi mini ciwo, yana mun zafi ƙwarai da gaske. Amma ina fata cikin yardar Allah ba da jimawa ba za a samu wannan kyakkyawan fahimta wanda za mu samu alfarma mu je gaban shi ya yi mana addu'a ya kuma sa mana albarka.
Zaharaddin, duk wanda ya ganka zai ga kana da jiki kamar lafiyar ka kalau. Amma abun ba daga girman jiki ba ne yake nuna rashin lafiyar. Ni wani tabbaci za ka faɗa duniya cewa lafiyar ka kalau ne, baka da wannan cuta mai karya garkuwar jiki?
To, gaskiya wannan cuta da ake magana ban da ita. Domin kuwa na ɗauki test kan wannan cuta ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Amma duk wani sauran magana kuma da ya bi baya, wannan sharri ne na shedan. Ina fata kuma duka zai zo ya zama labari cikin yardar Allah.
Yanzu Zaharaddin, wani lokaci ne kake sa ran za ka ɗauki jikan nan ka kai ta wajen kakanninta su ganta?
Insha Allahu ba da daɗewa ba, domin kuwa hanyoyi da muka ɗauka yanzu domin ganin cewa an samu mutane dattawa wanda za su shiga cikin al'amarin, su je su ga baban namu, su ba shi haƙuri, su nuna masa mahimmancin wannan albarka a gare mu, domin mu muke neman shi ba shi yake neman mu ba. Saboda haka insha Allahu ba da daɗewa ba za mu samu saduwa da mahaifinmu mu kuma samu albarkansa.
Zaharaddin, ya kake ji a ranka ne da watakila irin waɗannan rikice-rikice da suka faru sakamakon wannan ɗaurin auren da ya kawo rikici ainihin har su mahaifan suna cewa su ƙarshe ma sun sake aurar da ita Basira ga wani mutum a Lafiyar Bare Bari kafin ta sake arcewa, kuma kai ka je ka ɗauke ta daga can ka dawo da ita Abuja nan?
To, bayan na ɗauke ta ba, da kanta ta tashi ta gudu ta dawo gare ni. Dalilin haka kuma wannan aure wanda aka ce a yi na biyu, ina ganin an yi shi ne cikin kuskure da kuma fushi da zafin abubuwa da suka kasance a wannan lokaci.
Shikenan. A Zaharaddin, abinda muke fata, ranar da za ka samu dama ka gana da shi mahaifin Basira, to ba mamaki manema labaru su je su ga irin yadda za ku zauna da shi, irin abubuwan da za a tattauna a wajen. Kuma ya zama saɓani abin da ya faru a fadar mai martaba Sarkin Keffi, Alhaji Shehu Chindo Yamusa, inda aka samu fitina har aka harba bindiga. Me za ka tuna lokacin da wancan abu ya faru na fada ne?
To, kamar yadda ya faɗa, zan sake maimaitawa, duka abubuwa ne sun faru cikin fushi da kuma rashin fahimta. Alal haƙiƙa mai girma mai martaba Sarkin Keffi Alhaji Dr. Shehu Chindo Yamusa ya yi kira ne ga families ɗin nan guda biyu domin ya samu ya yi ainihin wato sulhu a tsakani saboda a samu fahimtar al'amari. Wanda kuma ɗaya daga cikin hanyoyi da ya ɗauko, abu na farko, don ba mu daɗe muna magana ba, abu na farko da mai martaba ya yi shine ya ce, to zan fara da tambaya. Sai ya ce, Zaharuddin, na ce na. Ya ce, shin ka saki matarka ne? Nan sai na ce a. Faɗin haka sai ya kawo tashin hankali da fushi daga gefensu wanda ya kai ga zage-zage, shi mahaifinmu ransa ya ɓaci da sauransu. Mai martaba bai ji daɗin yadda abubuwa suka kasance ba. A nan sai ya ce ya cire shi daga kujeransa na sarkin fadan Keffi, wanda hakan ya kawo ƙarin tashin tashina daga gurin 'yan uwanta da kakani da sauransu. Amma duk wannan ya wuce insha Allah, tunda sulhu ake nema.
Shikenan. Zaharaddin, in Allah ya mahaifinka yana nan lafiya lau, ba wani abu?
Ya nan lafiya lau, alhamdulillah.
Shikenan. Zaharaddin, akwai bukatun mu sake zantawa da ke nan gaba saboda masu kallon wannan shirin, za mu sake zanta in Allah ya yarda.
To, babu komai. She has to stop.